YouTube ɗinka, channel ɗinka na wannan, ka rubuta me Hauwa Waraka ta yi wa 'yan Saudiya. Ga bidiyon na turo maka na voice ɗin da ta yi ta zage mu. Ga shi can na voice ɗin da ta yi ta zage mu, ta ce take ce mana karuwai 'yan iska, kuma sannan wai mu dabbobi ne, mu akuyoyi ne, take gaya mana haka. Kuma kaga ya kamata ita ma a mayar mata da rajinta, saboda ni a iya ilimina da karatun da na ban taɓa jin inda a cikin Qur'ani aka ce idan zaka yi wa mutum nasiha ba, ko kuma idan mutum ya yi abu ka haɗa ɗan adam da dabba. Ban taɓa gani ba kuma ban taɓa ji ba. Shin ita tana da haƙƙin da za ta ce idan wanda ya zauna a Saudiya aka kama shi, ya kar ya kuskure ya kama hanya tafi Najeriya, san garin da zai je? Tana da haƙƙin da za ta ce mu 'yan nan kar mu je Najeriya? Sannan zagi ne, wata ce ta yi bidiyo akan da aka kai su Najeriya, an keɓe su, an saka su a hotel, an ce suna da coronavirus, kuma su ba su da coronavirus, saboda Saudiya ba yadda za a yi Saudiya ta fitar da mutum daga cikin Saudiya yana da coronavirus ta kai shi garin su, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba sa yi. Kuma kaf a cikin tarihin coronavirus a nan Saudiya, wallahi Umar ne nake faɗa maka zancen nan, har gobe, har yau, iya yau, ban san abin da gobe za ta haifar ba. Wallahi har yau ban ji an ce bakar fata ya kamu da ciwon corona ba a Saudiyan nan ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tidda harinku hukumar Najeriya, 'yan Najeriya, Allah wadaranku, tar da halinku abin da kuka yi mana. Watan mu 3 a Saudiya su ne mana gwaje-gwaje, ba wanda aka ce yana da corona sai da muka zo Najeriya. Gashi nan sun waru wasu daga cikin mu suna cewa suna da corona. Ga nan wannan fararen da kuke gani motocin gawa ne, sun zuzzuba su a ciki, sun ce sai sun yi kwana 2 a ciki, in ba su mutu ba za a fito da su, sai sun yi sati. Gashi nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baƙaƙen da kuke gani motar ma'aikatan ce, fararen kuma motar gawa ce. Gashi nan, ku taya mu da addu'a, Allah ya fitar mu daga cikin wannan masifa da muke ciki. Wai neman kuɗi za su yi da mu, shine suke haka. Allah ya raba mu da su. Ku taya mu da addu'a, al'ummar musulmi baki ɗaya.
Wanda Saudiya ta koro ya san inda zai je.
Wallahi, wallahi sai an tantance. Yar iska munafuka.
Matsiyata.
Yar ƙauye. Ai daga jin bakin ki na san yar gihiri ce ke, saboda daga jin fannin ya.
Yar gidan masu hi da
Hi da ya. Yar ɓangaren hehu. Yar iska ƙazama. Kin zo kin gama barbaɗancin ki a Saudiya, zaki koma Najeriya ki je ki saka musu ciwon coronavirus. Saudiya kamfanin ciwon coronavirus, Najeriya ku Allah ya ƙetare ta.
Za ku leƙa da kuke yi wa hajjoji dariya a Saudiya, za ku ga cikin Najeriya duk abun da yake cikin ƙasar Saudiya akwai shi a cikin Najeriya.
Kamar da ƙasa.
Matsiyata kawai, korarru.
Yanzu wai ina ma kika kama ne ke, saboda na san
Ba ta da tsuntsu, ba ta da tarko. Irin su ne iyayen suke zuwa suna wanke-wanke a gidan Larabawa, in sun samu miji sun yi aure su a haife su ba su nuna musu Najeriya ba, in sun koma to idan Najeriyan ta gama cikin ɗinku a tafi maza a je a kama haya. Na san ba ku da dangi ko na baba da na kaka ba ku san su ba.
Ba a san kowa ba. Wallahi da kina da dangi da ba za ki kukan abin da aka yi miki ba, sai ki wa ƙasar ki addu'a ki ce Allah ya taimaki Najeriya. To amma abin da yasa kika zagi Najeriya, mu ba mu ga laifin ki ba, saboda ke ba cikakkiyar 'yan Najeriya ba ce.
Kwarai kuwa.
Ke 'yar haure ce kuma kin shiga
Korarriyar Saudiya, korarrun Saudiya.
'Yan iska, 'ya'yan awaki.
Matsiyata.
Gudu ana bin ku da harbi.
Ana ta kwashe ku, ana kyamar ku, amma kun gagara ganewa. Kun mai da Saudiya gurin ibada ne hajjoji. Ku je ku yi bauta, ku nemi kuɗi ɗan kaɗan ku koma, amma ina in kuka zo ku kuka makale ba za ku koma gida ba, wala ku kula 'yan Najeriya. In baƙi suka zo ga Najeriya ana musu dariya kyal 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 kyal.
Kun gado munafuncin ƙasar.
Yawwa, ku da kuka shekara
Ba hajji ba umara.
Da wanda aka haife shi a Saudiya da hajjar da ta zo shekaran jiya, in ta zo ta yi igama, daidai kuke. Matsiyata marasa hankali, bakwa ganewa, daidai kuke.
Munafukai.
Mai igama in yayi laifi aka kore shi, haka kuma in kuka yi laifi ake koran ku haifaffun ƙasan, amma ba ku da zuciya, kare ya cinye.
Bata san yancin ku ba, tsabar bata san yancin ku ba. A ƙasar ta aka haifi uwar ku, aka haife ku, aka cikin ku, aka haife ku, amma ta tattara ta kore ku ƙananan yan iska, kuma ku koma Najeriya da ba a yi barbaɗan cikin ku a nan ba, kuma ta karɓe ku Najeriya.
Kwarai.
Yar iska munafuka.
Uwa kenan, Allah ya kare mana ke Najeriya.
Tumbin giwa.
Najeriya, Allah ya kare mana ke, ƙasa ƙasar addini, ƙasa mai albarka, ƙasa ne mai rahama.
Amin dan arzikin annabin rahama. Amin dan arzikin annabin rahama. 'Yar iska, 'yar Har da wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kanki.
Allah ka kare mana Najeriya, ƙasar ilimi.
Musibar a kanki.
Tur kuma da ke Da ire-iren masu halinki.
Tar kuma da ke. Da ire-iren masu halinki, da wannan ta kusa da ke da take cewa wani eh Najeriya ba ta yi daidai ba, to tar da halinku.
Kuma Najeriyan an ce miki mahaukata ne, za ta ebi mutane ta sa ku a motar ɗaukan gawa da kike cewa wai wannan motar ɗaukan gawa ne, in bakku da lafiya kuke cewa za a nemi kuɗi da ku, ta rasa da wa za ta nemi kuɗi sai da korarru.
Sai da
Da korarru ne za a nemi kuɗi. Najeriya da arzikinta, in gaya miki. Me za ta yi da ku, kuɗin banza, kuɗin wofi?
Kowa ya ga zabuwa. Billahi lazi da zanenta ya ganta.
Ana tsakiyar bala'in duniya an kore ku, amma ku ba ku ga laifin Saudiya ba sai Najeriya.
Kuma faɗa ce ta manzon Allah ya ce in ana annoba
To gaba gaba mu ma dan bura ubanku igama za mu fara.
Dole ne mu
Duk wanda ya zo ba igama, dan durin uwarsa sai ya koma.
Wallahi sai ya koma inda ya fito, ya zama dole. Dole mu ma mu kafa wa kanmu doka.
Eh, mu ma igama kuma ana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Raddi gare ki, Hauwa Waraka. Kina zagin, kin yi bidiyo kin zagi 'yan Saudiya da wanda aka haife su a Saudiya. Kin ce mana dabbobi, kin ce mana akuyoyi, dabbobi, ana bibiyar mu da gudu. Mun zo mun zauna, iyayenmu ba su nuna mana Najeriya ba, ba su nuna mana danginmu ba. Su wanda aka kai su Najeriya watakila ma za su nemi kuɗin haya ko kuma ba su ma san inda za su je su zauna ba. Duk mun ji, mun gode. Abin da nake so in nuna miki shine, Hauwa Waraka, duk duniya babu garin da zaki je ki zauna a cikin garin a ce miki gaba ɗayansu dukkansu na gari ne. A kowane gari na duniya, Hauwa Waraka, akwai ɗan iska, akwai karuwa, akwai ɓarawo, akwai maye, akwai shege, akwai ɗan halak. Kamar yadda a Najeriya haka zalika akwai. Ban ce miki babu a Saudiya ba, saboda duk duniya shi ɗan adam, duk duniya ko ina idan kika je ki zaki samu. Saboda haka rayuwa take, duk inda kika je ki dole ki samu nagari kuma dole ki samu lalatacce. Abin da nake so in nuna miki a nan shine, kin ga bayana littattafai ne. Kin san dai a Saudiya ba a sai da littattafan karuwanci ko? A Saudiya ba za a sai da miki littattafan da zaki koyi yadda zaki ki karuwanci ba. Kuma sannan wannan uniform ne a jikina, kayan makaranta ne. Kin ce ana haifar mu muna zuwa wanke-wanke, muna waye. To ai wanke-wanke shi wannan ne a tunanina aiki ne, sannan kuma da sana'a ce mai duk inda sana'a take ba fa abun kunya ba ne ba sana'ar ba, ko da a ce tallan goro kake, ballantana dan kana wanke-wanke. Kuma wanke-wanke fa an san shi a duk inda mace take, kowace iriya in dai mace ce an san ta da wanke-wanke da gyaran gida. Kuma me dan ka je ka yi wa wani wanke-wanke, kuɗi fa za a baka. Abun kunya shine kai sata ko kuma ka je kai karuwanci. To kinga kuma wanda yayi wanke-wanke aka bashi kuɗi, ai ba abun kunya ba ne ba, Hauwa Waraka. Kin gane? Sannan kuma a bidiyon na yi bidiyo na baki, na mayar miki da raddin abin da kika yi, na mayar miki da raddin abin da kika yi da kuma asalin ta yadda kika fito har kika je kika shiga industry kika fara yin harkar fim. Kin gane? Sannan kuma ni ba zan zage ki ba kamar yadda kika zage mu, saboda ba zan nazzalar da mustawa na ba irin naki mustawa, saboda ke na ga alamun kawai dai kamar kina da matsala a kwakwalwarki ko kuma shaye-shaye ne, ban sani ba. Saboda haka ki kula, dan na rantse da girman Allah idan kika shigo Saudiya kika ce zaki ke ba ma idan kika shigo Saudiya kika ce zaki haka ba, Allah ya kawo ki Saudiya, za mu nuna miki mu 'yan zaman Saudiya yan iska ne, mu 'yan zaman Saudiya mun raina mutane, kowa ya raina kowa. Idan mun raina mutane, ke ma kin raina mutane, saboda kin zage mu har kina da bakin da zaki ce mana wai mu dabbobi yan iska mun gama karuwanci. Ke idan ana maganar karuwanci ma ke har zaki yi magana. Ai na ma gode wa Allah da ya sa ke din ce ma kika yi voice din kika zagi mutane. Ke kina yar fim, duk da na san ma ke harka fim din naki kawai suna ta tara. Sannan kuma na san da A 'yan fim ɗin akwai 'yan iska, amma ba kowa ba, kuma ke kina ɗaya daga cikin 'yan iska. Saboda ni ba zan haɗa 'yan fim ba gaba ɗaya in zage su kamar yadda ke kika haɗa mu dukkan mu 'yan Saudiya, kika zage mu, kika ce mana 'yan iska, karuwai, masu wanke-wanke a gidan mutane, ana bin mu mu dabbobi, akuyoyi, waye da sauransu. No, a 'yan fim ɗin akwai nagari, akwai masu tarbiyya, akwai kuma wanda suka san darajar mutane, sannan akwai wanda suka san darajar kansu, suka san darajar iyayensu, ba sa zagin mutane, ba sa gaya wani su cewa wasu karuwai ko kuma su cewa wasu 'yan iska. Kin gane? Saboda haka ki iya bakinki, don kowa ya iya allon shi zai wanke kayan shi ake cewa ko menene. Almuhim, duk ranar da kika zo Saudiya, wallahi Hauwa Waraka, sai kin rena kanki, sai kin daku, sai mun ga uban da ya daure miki gindi a Najeriya gaba ɗaya, har ma harkar fim ɗin. Ba ke kina wai ke a Najeriya idan aka zo, idan Najeriya ta ubanki ce, ubanki ne shi shi kaɗai ya gina Najeriya, sai ki hana 'yan Najeriya idan suka tafi daga Saudiya su je Najeriya, sai ki hana su su shiga. Ko da yake za ki iya, saboda ke ma bayarwa kike yi, dole a yi miki abin da kike so. Kin gane? Yar karuwa.